Dakata, dakata. Shin kun san wani saƙo da muke so mu gaya muku, ko kun san wani gagarumin wani sabon shiri da ya fito wanda ya kamata a ce kowanne Bahaushe yana kallonsa ko kuma kowanne mutum yana kallonsa a rana sau uku ko sau huɗu?
Gaskiya ne, wannan shahararren fim ɗin ne mai suna Ga Mutum a YouTube channel mai suna Yaron Malam TV. Da ka yi subscribe ka danna ƙararrawa, to da zarar mun danno shi kawai zai afko, sai dai ka danna kawai ka kalla, ko kuma kana hawa kan YouTube ɗin rubuta Ga Mutum, za ka gan shi ya faɗo.
Wasu na cewa yanayin yadda ka ɓuya ba a gano ka sosai a cikin wasu fina-finai. Ka ce wannan fim ɗin ka je ka tattara ka danƙaro domin dai kai ma ka nuna mutanen ka fa baka manta da su ba. Za a ba su gudunmawar fina-finai domin su gaji da nishaɗantuwa da kai kenan.
Gaskiya ne, akwai tsare-tsare masu yawa wanda aka gudanar da su a ciki. Akwai acting, akwai wani abubuwa da sai dai mutum ya gangara ya gani.
Ka ba su sata ansa fim ɗin tun kafin.
Special ma wanda za mu saki a wannan satin, ma'ana gobe Lahadi ƙarfe 8.
Na ɗaya za a saki ko na biyu ne?
Kai, na bakwai ne.
Kai! To fa na bakwai fa, an tafi na bakwai, mutane duk ba ku ankare ba. To wannan fim ɗin fa ni kaina ina tsayawa na kalle shi saboda irin abubuwan da aka zo da shi. Za ka daɗe baka ga irin fim mai irin wannan tsari ba, saboda fim ɗin ya ba da gudunmawa sosai gurin taimakawa matasa da ƙara wayar da su da kuma guje shiga wasu haɗaruruwan rayuwa. Wai waye ya rubuta wannan fim ɗin ne ma?
Sunansa AS Mada.
AS Mada.
Ƙwarai kuwa, shi ya rubuta kuma shi ne darakta.
Gaskiya ne.
Ni kuma story na ne, ni ne.
To amma na ga kana zan kake ta sarrafa fim ɗin, a ɗauko gu kaza a yi kaza, a yi gu kaza, a yi gu kaza. To wannan me?
Direct.
Kai ma ka shiga daraktan ai.
Ai to ai ka san abun ne. In Allah ya sanya ma nasibi kawai shi kenan. Mu kullum shi muke nema, Allah dan shugaba ja gaba. Ka danƙa mana nasibi.
Gaskiya ne.
Shi yasa ka gani a cikin fim ɗin ma aka ce saki kowa, na ce ka kama shugaba annabi. Dan shi ne mafita kuma shi ne dahir.
Gaskiya ne.
Eh mana. Kuma a cikin fim ɗin ma za ka ji an ce Ga Mutum, zan ce ko da uwarku ɗaya ubanku ɗaya da shi.
Gaskiya ne.
Sanin mutum sai Allah.
To ko a nan ka ba da sata ansa, oh, wanda character kake hawa ne a aikin?
A aikin? Character ta gaskiya da yawa ba za a gane ni ba sai gaba. Sai gaba za a gane saboda character kala kala ce, ina taimako. Ina ƙwatan mutum ana zaluntarsa. Ina kuma abubuwa da yawa, ina garuwa. Ina sai da wiwi. Ina da yara kala kala a garuruwa. Eh mana, ina da 'yan ta'adda, sannan mai gidana gashi mai kuɗi ne kuma gashi shi ma ta ƙarƙashin ƙasa ɗan ta'adda ne. Ai abubuwan da yawa sai an bi an gani.
A dole a ce Ga Mutum ɗin kenan.
Eh, Ga Mutum ko da mai taya ka kuka ne. Idan abun kukan ya same ka.
Gaskiya ne.
Sanin mutum sai Allah. In ka bibiya shi ya sa ka kukan ma kuma ya zo ya fi ka yin kuka.
To za a iya gaya mana kaɗan daga cikin jaruman domin wasu su ƙara sanin cewa aikin nan fa aiki ne fa, an taso an shirya yin sa fa.
Gaskiya ne, a cikin fim ɗin nan akwai babana. A cikin fim ɗin a duniya shine Malam Wakata wato Kazaza. Akwai shi a ciki, sannan akwai mai gida mai gaba ɗaya a Tijjani Asase. Inda Rabbana.
Ba wahala.
Sannan kuma akwai ɗan allo in ka tafi Kaduna. Shi ne ake ce man za ka ga an ce na Ladidi Nura Obi. Akwai shi a ciki. Sannan akwai kuma sauran jarumai wa'anda da yawa nan gaba za mu kakkawo su, suna nan shigowa, suna nan dannowa jarumanmu.
To ai ya ma cika standard kenan. In dai aka zuba jarumai uku ai ya zama standard.
Ƙwarai kuwa.
Eh, to a garzaya a kalla kuma a zo a gaya mana abubuwan da aka gano. Ba in an kalla ya shiru ba ko akwai wani a yan kallo fa akwai daraktoci fa.
A ƙwarai kuwa.
Akwai furodososhi, akwai script writer, akwai kuma masu ba gani ba ƙyale.
Duk muna da buƙatar comment ɗinsu da ba mu shawarwari wasu Tunda dai yanzu wannan shine na farko.
Yawwa, shi ne.
Kan mu tafi season 2 ya kamata in an ga wasu shawarwari a kalla dan a ba mu shawarwari da comment da dukkan sauran wasu abubuwa. Da dukkan wasu abubuwa.
Da abubuwan da hankalinmu bai kai gun ba, wataƙila kai tun da ka ga ba fureja ba, tun da yanzu kafin ka gama fim ma.
Ka je kai episode ɗaya kai waye, a burkice mutum yake sako shi. To amma kai da kake a nutse za ka iya gano wani gyaran da mu bamu gani ba, ko ba haka ba? To in ka gano, da Allah sai ka mana comment, in kuma muka ga yayi sai a yaba mana domin a ƙara mana ƙarfin gwiwa. Yawwa, a yanzu a tara ko kuma mutum ya je ya fara kallon tsohon mako.
Eh, suna nan tun
Tunda akwai na ɗaya, akwai na biyu, na uku.
Har zuwa shida.
Ni wasu sun man baki sai su ce wai fim uku, a na uku nake tsaya. An ce Jummai Reza ne na ɗaya, na biyu, na uku, an tafi na huɗu babu. An yi na yi yar damfara na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu babu ko. Gidan sirikina ne na je har na takwas. Amma jikina ya gaya mun.
Eh to amma kuma ai nufi ne na Ubangiji.
Eh, gaskiya ne.
Iko ne na Jalla. Mu dai muna roƙon Ubangiji.
Da kuma cakar da kai da jarumai suke yi. Sai ni yanga aikin to ban za a cakar min da kai, bari in tsaya iya nan.
Director.
Ne.
Gaskiya ne. A je a gangara, a je a kalli fim ɗin nan Ga Mutum. Akwai abubuwa da yawa wanda za su ƙawata ku. Dan a ciki ma ko wani guri kan ba yana faɗa.
To gaskiya ne. To da ƙarshe kuma da muke garin Lagos, akwai wasannin sallah da za mu gabatar. Waɗanda suke Lagos sai a tattara a jira mu ko? Za a ga abubuwa da yadda za mu fantsamo muku irin nishaɗi da wasu abubuwa da ya kamata a ce an gani a fim, to ba za a gani a fim ba sai ido da ido. Ko ba haka ba? Akwai free dialogue. Free dialogue ya fi daɗin lissafi.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne. To muna muku godiya kuma muna muku fatan alkhairi da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe, domin ku muke yi kuma domin ku muke kawo muku wa'annan abubuwa. Inda aka ga daidan mu a yaba mana, inda aka ga kuskuren mu a gyara mana. Muna wa kowa fatan alkhairi da fatan an yi sallah babba lafiya ƙalau. To Allah ya maimaita mana, ya ƙara kuma maimaita mana.
Amin. A ci nama kaɗan kaɗan.
Ko ba ka ci nama kaɗan kaɗan sai su sai A ka san fa wani ya ce an yi sallah babba ta wuce bai ci nama ko yanka ɗaya ba, ya ga wani fa bai fa samu.
A jiƙa tsamiya a sha. Kai, haba, haba, haba. Wannan shine babban mara rabo.
A'a, ai akwai sallar da an yi rowan nama fa, maimakon a fito da shi a iba. Mutane kowa yanka, sai ga wani an soya mai, an samu kakidi an zuba mai shi kawai, sai dai in za a yi mai girki a yau. Yana nan na san halinsa, ko kama ban dama in kama sunan shi ma kawai, ni ba ban da tsoro ba. Sai an je Allah.
A dai rufa masa.
A kwanakin baya ma na je na ci ɗaya daga cikin naman fa, na sani.
A rufa masa.
Ina jin naman nan na ci wannan, aka ce ai na sunan me? Na ce eh na suna, wallahi ba ta kawai dai kaga an tsau fata an ce a ba liman fata.
Kai da kafa ba da rakensa.
Wallahi kai da kafa ba, yanzu duk wani mai wannan ta hatta min yake a kai da kafan nan. In ya je siya ya ga mai gwabjejen kai. Sai ka ji yana wannan fani na fi so ba. Wannan ya ji can kuma ana ciniki ana cewa ka siyar 75, zai ka ji ragon ya ce ma, ya ce na siya 80. Saboda ya ji kukan ya tuna naman kan da ya iba a bara. Allah, a naman kai mutum yake fara fanshe kuɗinsa. To a dai ci kaɗan, kuma muna muku fatan a yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Bye bye bye.